Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin da aloe vera yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Duk da cewa a cikin wannan channel namu mun yi wasu bayanai a can baya game da fa'idodi da amfanin aloe vera, amma insha Allahu a yau ma mun zo da wasu sababbin abubuwa waɗanda suke taimakawa lafiyar ɗan adam game da shi wannan tsiro mai suna aloe vera. Aloe vera yana ɗauke da sinadarai masu tarin yawa waɗanda suke na ƙarin lafiya. Aloe vera ana amfani da shi wajen maganin ulcer. Yanda ake sarrafa shi domin magance matsalar ulcer ko kuma estoma, in ji mutanen rainon Faranshi suke ce estoma. Sabida haka estoma ita ce ulcer. Idan ana so a magance ta cikin sauƙi shi ne, in aka samu aloe vera sai a nemo ainihin wanda ya ƙwari, sannan sai a ɓare ɓawon nan nasa gabaki ɗaya. Wannan abun mai yauƙi na ciki shi ne za a dama da zuma, kawai sai mutum ya ɗaga ya shanye. In Allah ya so ya yarda, duk irin yadda ulcer ta takura maka, idan ka sha wannan haɗi tsawon kwana 7, in Allah ya so za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan ciwo da izinin Allah. Sannan daga cikin irin fa'idodin da aloe vera yake da shi, ana maganin matsalolin gashi, kamar macen da gashinta yake yawan karyewa, gashinta yake yawan zubewa, ko amosani ya sha mata kai, amosanin nan ya zamana cewa ya addabe ta, ta rasa yadda za ta yi, tana son ta magance shi cikin sauƙi, sai a samu aloe vera, sai a ɓaro ɓawon nan nasa ko kuma a yanka shi gida biyu, sai a riƙe shi, sai a riƙa cuɗawa a cikin kai, a riƙa cuɗawa, ana cuɗawa, ana cuɗawa. In aka cuɗa sai a ɗan ɗebo garin ganyen magarya, sai a ƙara barbaɗawa a kan wannan ɓawon aloe vera, sannan a sake ɗorawa, a murza, a murza. Bayan an murza sai a samu leda ko wani abu sai a rufe kan da shi, sai a bata minti 20 zuwa minti 30. Daga nan sai a sa ɗan ruwan ɗumi a wanke. In Allah ya yarda, yayin da aka yi wannan sau uku, za a mamaki cikin yardar Allah za a samu sauƙi ta yadda za a daina fuskantar wannan matsala ta karyewar gashi ko lalacewar gashi ko kuma ƙaiƙayin kai in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na gaba daga cikin irin fa'idodin da aloe vera yake da shi, ana amfani da aloe vera wajen magance matsalolin fata, kamar abin da ya danganci yamushewar fata, yawan saɓa tare da wato ƙurajen fata. Abin da ake yi shi ne za a samo garin kanamfari ko kuma a samo kanamfari a daka. Idan aka daka shi ya yi gari, sai a ɓare aloe vera ko a yanka shi, a ɗibi garin kanamfarin nan sai a barbaɗa a kai, sai a riƙa murzawa, ana murzawa a inda ake da matsala a fata. In a fuska ne ko ƙurajen fuska haka, sai a mummurza a kai, a ba shi minti 30 ko kuma zuwa lokacin da ya bushe, sai a sa ruwan ɗumi a wanke. Shi ma insha Allahu za a samu sauƙi kuma a rabu da matsalar in Allah ya so. Wannan taƙaitattun bayanai kenan akan wannan wato tsiro mai tarin albarka wanda ake kira da suna aloe vera. Amma ba su kenan ba, bayanansa suna da tarin yawa, sai dai mu taƙaita abin da ya sawwaƙa insha Allahu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.